Wanda yake mara gaskiya da zance mai gaskiya, tsakanin wanda shaidanu suke saukan masa da wanda kuma ya fi ƙarfin shaidanu su saukan masa. Wanda a ayar da muka karanta jiya mun ji bayanin yadda Allah subhanahu wata'ala bayan yi mana bayanin Alkur'ani ya kuma kore yiwuwar a danganta Alkur'ani da irin maganganun shaidanu, saboda yadda wasu a zamanin manzan Allah suke ƙoƙarin su yi ɓaci ga Alkur'ani, su danganta Alkur'ani, wato suke danganta shi da shaidanu, da abin da shaidanu suke zo wa bokaye, to shi ma Alkur'ani irin wannan al'amari ne. Yadda Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Ai shi Alkur'ani bai ma dace a ce irin maganganun shaidanu ba ne ba, ba za ma su iya ba, wa ma yastati'un. Kuma su inda hum an sami da ma'azulun, asu ababan kautarwa ne ma a ce su ma jiyo ma Alkur'ani ma a sanda ake wahayinsa su ce za su iso ga mutane. To bayan Allah ya yi mana wannan bayanai, to kuma har ila yau sai Allah ya faɗa mana a karatunmu na yau, Allah ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin ba zan ba ku labari ba ga wanda shaidanu su akan alaman tanazzalu shayatin, akan wanda shaidanu suke sauka a gurinsa? Mun ji cewa Alkur'ani ba maganar shaidanu ba ne ba, bai ma yi kama da maganar shaidanu ba. To sannan shi kuma wanda yake ya zo da Alkur'ani yake karanta muku, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba irin wanda ma shaidanu suke zuwa gurinsa ba ne ba, ballantana ma har su kawo masa wani sako. Shi na ce hal unabbi'ukum, shin ba zan ba ku labari ba, ba zan sanar da ku ba, alaman tanazzalu shayatin, akan wanda shaidanu suke zuwa gurinsa. Gunwa shaidanu suke zuwa? Tanazzalu ala kulli afakin athim. Ai su shaidanu suna sauka ne ala kulli afakin, afsa dukkanin maƙaryaci, athim, mai yawan sabo. Wannan shine wanda shaidanu suke zuwa gurinsa har suke kawo masa sako. Shine wanda ya kasance tataccen maƙaryaci, kuma wanda ya isa matuƙa wajen keta haddin Allah da kuma ta'addanci, wanda kuma ko kun riga kun sani cewa manzan Allah ba ku taɓa jarraba shi da ƙarya ba, mutumin kirki ne tun kafin a yi masa wahayi da bayan an masa wahayi. To kaga kenan ai ba irin wannan ba ne ba. Ka san ko a mutane ma za ga in wani abu ya faru za ce a ai wane ba mai yin haka ba ne ba. Sai ka ji mutum ya ce a in dai wane ne, ai wane mutumin kirki ne, ko wane mai gaskiya ne, ko wane mai amana ne, saboda sani da aka yi masa. To manzon Allah ai ba haka yake ba. Wanda ko shaidanu suke zuwa gurinsa shine afaki, fajiri, maƙaryaci, athim, wanda ya isa matuƙa wajen keta, wato keta alfarmar sanin ya kamata, mai saɓon Allah. Yulquna sam'a, su ne waɗanda suke yin sauraro. Aka ce mana yulquna sam'a su ne waɗanda suke yulquna sam'a, wato suke jefa ji, suke bayar da jinsu, suke sauraro ga shaidanu. Wa aktharuhum kadhibun, kuma mafiya yawansu zaka samu maƙaryata ne. Domin duk irin waɗannan waɗanda shaidanu suke zuwa gurinsu zaka samu maƙaryata ne. Shaidan ya zo musu da ƙarya, su ma su ƙara tasu ƙarya, maƙaryata ne. To bayan an yi bayanin irin waɗannan, to kaji wanda shaidanu suke sauka a gurinsu. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi kama da wanda shaidanu za su zo gurinsa ba, ballantana su kama masa wani sako da zai saurare su. To sai kuma raddi na biyu akan waɗanda suke riyawa cewa manzon Allah to mawaƙi ne, Alƙur'ani waƙa ne. Sai Allah ce a ai wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Su mawaƙa ɓatattun mutane ne suke bin su. Ɓatattun mutane su suke bin Alam tara, ba ka gani ne, ba ka gani ne kai mai ji, annahum, cewa su mawaka, fi kulli wadin yahimun, wato masu kutsawa ne, masu shiga ne, fi kulli wadin, a bisa kowane kwari, kowane kwazazzabo, kowace hanya, kowane kwari, ko ina shiga suke, su shiga hanya mara kyau, su shiga hanya mai kyau. Haka mawaka suke. Ma'ana fi kulli wadin yahimun, za ka same su su shiga hanya ta ƙarya, gobe su shiga hanya ta gaskiya, jibi su shiga hanya ta ƙazafi. Haka mawaka suke. Kuma za ka same su su yi yabo, mawaƙi ne yau zai yabe ka ya ce kai mai tsoron Allah ne, gobe ko sai ce kai mutumin banza ne, babu ruwansa. Eh, ɗan iskan gari kenan, babu ruwansa. Fi kulli wadin yahimun, ba sa jin kunyar Allah, ba sa jin kunyar mutane. Su yaba abu, su soki abu yau, amma kuma an jima kaɗan su yabe shi. Shi ne ma su girmama mutum, gobe kuma su wulaƙanta shi. Yau su wulaƙanta ka, gobe kuma su za su girmama ka. Go yau su sa maka tufafi, in ka amince musu kuma su yi maka zigidir. Mawaƙi kenan. Shi ne ma'ana fi kulli wadin yahimun, ko ina kutsawa suke, babu ruwansu. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Kuma daga cikin ɗabi'arsu suna faɗar abin da ba su aikatawa. Abin da yake babu shi sai ce akwai shi, abin da ba a yi ba su ce an yi, abin da aka yi su ce ba a yi ba. Haka mawaka su. Kuma wannan shine agalabiyan mawaka, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya togace su ne wanda Allah ya ce innal ladina amanu. A cikin wannan za mu ga yadda halin da mawaka suke, saboda kamar amma asali ita waƙa, hukuncin waƙa kamar hukuncin sauran zance ne. Mai kyansa mai kyansa ne, mara kyansa mara kyansa ne. Kamar yadda mutum zai yi zance, in ya yi magana mai kyau wadda Allah ya so ya da ita, Allah ya ba shi lada. In ya yi magana mara kyau wadda Allah baya so, Allah zai ba shi zunubi. To haka ma waƙa take, nau'i ne daga cikin nau'o'in zance. Amma abin da yasa aka soki, ake sukan waƙa, sai dai kaɗan daga cikin wanda Allah ya kiyaye, domin ita waƙa akwai wuce gona da iri a cikinta. Akwai wuce gona da iri a cikinta. Idan ma mawaƙi zai yi yabo, to da wuya ya tsaya akan yabo na gaskiya, sai ya yi ƙarya a cikin yabo, sai ya yi guluwi, sai ya wuce gona da iri. Mawaƙi ne idan zai yi yabo, zai samu mutum wanda yake matsoraci ne, sai ce ai ya fi Antara ma jarumtaka, babu ruwansa. Zai samu mutumin da yake marowaci ne, sai ce ya fi Hatimin Ɗa'i ma kyauta, babu ruwansa, kuma ya san ƙarya yake yi. Zai ɗauko wato fasikin mutum, sai ce ai waliyi ne. Zai ɗauko mutumin kirki, sai ce ai ɗan iska ne. A yau in kai masa daidai sai ya ɗaga ka, goben ka ɓata masa sai ya sauke ka, kuma babu ruwansa. To mafi yawa ana samun wannan a mawaka. Shi sa galibi mafiya yawansu za ka samu ba mutanen kirki ba ne, suna ƙetare iyaka. Shi ya sa Umar ibn Abdulaziz, lokacin da ya sami halifanci na Amirul Mu'minina, to mawaka suka cika a bakin fadarsa kwana da kwanaki, bai ba su izini su shigo ba, tunda an san irin sarakunan da dama mawaka ne suke koɗa su ta mawaka suna samun abun duniya ta hannun masu mulki, amma shi bai ce su shigo ba. Sai suka aika masa cewa, ya amiral mu'minina, har yanzu baka yi mana izini ba, mana izini mu shigo ba.
Suna so su zo su samu abinci. Sai ce su to zai musu izini su shigo, amma da sharaɗi guda biyu: kada su yabe shi da abin da ba shi da shi, kada kuma su soki wani saboda shi. Suka ce, "Ab, to ai ka shiga mace komai ke." Saboda sun san cewa in sun zo ai a ce, to me za mu ce kenan? Ai dama idan mun zo yaban, yabo za su yi, su ke su wuce gona da iri. Kaɗan daga cikin mawaƙi ba zai wuce gona da iri ba. Haka mawaƙi yake. Wani mawaƙi ke cewa, ma shi ita la, yake faɗa wani sarki, ma shi ita ma sha'atil, ma shi ita la ma sha'atil aqdaru, if'al wa anta al-wahid al-qahhar. Ba ruwa. Yace, abin da ka ga dama shi yake yiwuwa, ba abin da kaddara, ba abin da kaddara, abin da ka ga dama shi yake yiwuwa, ba abin da kaddara ta hukunta ba. Yace ka aikata komai, kai kaɗai ne wanda yake mai kayarwa, mai ɗagawa. Babu ruwansa, mawaƙi kenan. To galibi waƙa, mawaƙi shi ke wannan. Ko da zai yaba sai ya wuce gona da iri. Sannan abu na biyu da yasa ake sukan waƙa, kaga a yabon ma ba a tsira ba, a yabon ma sai an saba wa Allah. Abu na biyu kuma shine wajen hija, zambo. Mawaƙa suna da zambo, kamar yadda Umar bin Abdul Aziz, to kada ku soki wani sarki wanda yake kafin ni. Sai to me za mu ce? To saboda a waƙa ne ake yin zambo, ake cin zarafin dukkan wani mai mutunci. Zambo da cin mutunci da ƙage da ɓaci duk a waƙa ake yi. Shi yasa akwai wani mawaƙi ana kiransa Hutai'a. Shi Hutai'a mawaƙi ne wanda yake ya ƙwanance gurin zambo da cin mutunci. Mutane suna mugun tsoronsa saboda harshensa. Ina san bai tada zamanin manzon Allah ba, amma ya tada zamanin Abubakar Siddiq. To zamanin Sayyidina Umar sai ya sami labari irin yadda yake mutane zambo. Sai yi wani mutum zambo inda yake cewa da shi, da'il makarima la tarhal li bughyatiha wa qul fa innaka anta da'imul kasi. Yake faɗa wani mutum cewa da'il makarima, ka bar kyawawan halaye da abubuwa na mutunci, abubuwa na karamci, abubuwa masu kyau, ka bar su. La tarhal li bughyatiha. Kada ma kai ƙoƙarin ma ka ce wai za ka yi wani abin aikin alheri, kai ba alheri a tare da kai. Wa qul, kawai ka je ka zauna, wa anta da'imul kasi. Kai aikin ka shine ka ciyar da mutane abinci, ka sa mutane riga. Ma'ana kamar yadda mace za ta ciyar da ɗanta abinci, ta sa masa riga, ita aikin da kenan a duniya. Amma dole alheri babu shi a wajenka. Kuma da ka ciyar da mutane abinci, da iya ta yin waƙa, iya ta yin waƙa ta cin mutunci. Labari zai sai na Umar, ya ce, "Ha," ya ce, "ai ba za a bar wani a cikin al'umma ba." Sai na Umar sa a kama shi. Har ya ce shi ko zan yanke wannan harshen naka da kake cin mutuncin mutane. Sai na Umar sai ya sa shi aka tsare shi. Ba taɓa ji ya yi waƙa mai ba ta zambo ba ta kyau sai wannan lokaci. Shi ne sai na Umar waƙa. Ita ma za ta koyi li afrafi bi dhi malakh dhugm al hawasil la ma'un wala shajar alqaita kasibahu fi qa'r muzlimatun faghfir alayka salamullahi ya Umar.
Allah ya faranta.
Ashe ya iya. Sai shi da sai na Umar, ma za ta kula li afrafi, ka ji mawaƙi. Sai ce, ya amiral mu'minina, waƙa tana da tsayi. Ya ce, ya amiral mu'minina, me za ka ce da 'yan tsaki, li afrahin, 'yan tsaki da aka ƙyanƙyashe su, wanda ko gashi bai fito a jikinsu ba, zugum da hawasili, kuma cikinsu babu komai, 'yan tsaki ne ƙanana, ba su kai su iya nemo abinci ba, gashi ma babu a jikinsu, kuma gashi kuma suna cikinsu kuma babu komai, kuma alƙaita kasibahum, sai ka kama wanda yake ciyar da su abinci, sai ka tsare shi. Ba sai na san ina suka cewa ba, ina fa da 'ya'ya ƙanana wanda shi ke samu su abinci. Ya ce, ma za ta kulu, me za ka ce li afrahin, ga 'yan tsakin da Bizi marahi zugubil hawasili, ba komai a cikin su, la ma'un wala shajaru. Kuma inda suke wayannan yan tsakin ba bishiya babu ruwa. Sai kai kuma sai ka zo alƙaita kasiba wa'annan yan tsakin, wa'annan yaran, sai ka kama mai ka musu abinci. Alƙaita kasiba fi qa'al muslimatin, ka sa shi a cikin wani rami mai duhu. Yace fagafir, kai afuwa mana, alayka salamullahi ya Umar. Amincin Allah ta gare ka ya Umar. Wannan mara da ya ja sai ja hankali na Umar, kamar yana isar masa da wani sako cewa wannan ba da ka kulle ɗin nan ko to ba laifin ba ne kaɗai zai saba, akwai wasu ƙananan yara na da suna iya mutuwa saboda rashin abinci. Sai sa aka kawo shi, ya ce kai mun alƙawari ba za ka ƙara cin mutuncin wani daga cikin musulmi ba, kada ka ƙara cin mutuncin wani bawan Allah. In ko ba haka ba to sai dai na yanke wannan harshen naka. Ya ɗauki alƙawari ba zai ƙara zagin kowa ba. Shi ke nan aka huta. Kaga sai na Umar kenan. Da masu mulki ne ko sai a bashi kuɗi. A ba haka ake ba? Ba haka wani mawaƙi wai Rarara ko? Ya wani mawaƙi wai Rarara ko? Ya yi kuɗi saboda ya iya cin mutunci. A nan za ka iya auna al'umma, za ka san cewa al'umma mu ko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana so a ce ka samu ɗaukaka saboda kai ɗan mutunci ne. A ka samu ɗaukaka domin kai ɗan iska ne. To al'umma da wani al'umma ka san sai ce la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka tunda ya iya cin mutunci, saboda ka to zai samu duniya. Amma ga Sayyidina Umar Qutai'a ai bai isa ba. Sayyidina Umar bai ƙara cin mutane mutunci ba. Har sai Sayyidina Umar ya rasu. Bayan ya rasu ma zamanin a Usman bin Affan, zamanin Ali bin Abi Talib, a cikin zamanin mulkin Bani Umayya ne ya kai sai ya dawo. Ai dawowa yayi. Shi ne Farazdak. Kaga Farazdak mawaƙi ne, ƙwararren mawaƙi. Amma saboda cin mutuncin da yake mutane sai ya kirawo shi. Sai ce shi zan siyi mutuncin musulmai da dirhami 3,000. Zai ba shi dirhami 3,000 ya siyi mutuncin mutane, ya daina mutane hijab. Sannan ake ciniki aka ba shi. Wai sannan ya daina. Shi wannan me yayi? Amma ka kalli Sayyidina Umar ko yi maganinsa. To haka ake son su da haka ake son masu mulki su kasance. To amma mu sai aka samu akasin abu. Mu masu mulki in sun jiyo irin wannan sai a ce a wannan kadara ne, sai a jawo shi. Sayyidina Umar ba haka yi ba. Sannan ga Farazdak shi kuma mawaƙi ne irinsa, amma da ya ga yadda yake cin mutuncin mutane, duk wani mai mutunci tsoro yake yi, kada wata rana a zo a kunce mazani a kasuwa. Farazdak sai ya kirawo shi, ya ce na siyi mutuncin mutane. Aka yi ciniki ya ba shi dirhami 3,000, ya ba wa Qutai'a dirhami 3,000 akan cewa wannan ya, to kaga shi nan Farazdak ko, kaga shi ba ya siya ne idan ci mutuncin mutane, ba wai ba shi yayi mai ba ci mutuncin mutane ba. Wannan Farazdak mawaƙi ne, kuma yana cikin mawaƙa, wato amma da mutane kirki, musamman idan ka ji waƙa da yawa, wato Zainul Abidina, wato jikan Ali bin Abi Talib. هذا الذي تعرف البطحاء بطحته والبيت يعرف، هذا الذي تعرف البطحاء بطحته هذا الذي تعرف البطحاء بطحته والهل يعرفه والهل والحرم. سبحان الله، waƙa ta dabanta mu. Har da yake cewa, inda yake cewa, abin da ke cewa, bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, da bijaddihi, da kakansa aka rufe annabta. Walaysa fi, inda ke cewa, waƙa ta manta. To Farazdak almuhim, Shi ya ci mutuncin bayan Allah. To sai ya galibi yin su alhija kenan, haka mawaka suke alhija, zambo. Kamar da shi ma wannan mawakin ko yau gobe izagi wannan a bashi kuɗi, jibi izagi wannan a bashi kuɗi. Da mutane suna da hankali, da ya zagi na farko sai a ce Allah wadai, ka gobe zai ƙara ba, ba za ba shi kuɗi ba. To amma da Allah yake so ya nuna mana ishara, in ya ci mutuncin wani aka bashi kuɗi ko aka bashi duniya, to wanda ya bashi duniyan kuma shi ba shi masa mutunci, shi ma wancan ya bashi, sai kuma ci wannan mutunci, ko kuma al'umma kuna ta yin dariya. Dama shi ne Allah yake cewa wa annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum ma la yaf'alun, ko wa sha yattabi'uhum al-ghawun. Wato wawaye batattu su suke bin mawaka, su ta bin su, ana bi, ana bi. To shi yasa galibi da irin waɗannan abubuwa da kuma guluwi cikin waƙa da mun yi bayani ko bisa galibi Allah shi wannan ne yasa waƙa ta zama abun suka ga wannan abubuwan guda biyu da yake faruwa. Kaɗan ne wanda zai waƙa ta yabo bai wuce gona da iri ba. Ma'ana in zai yi yaban zai wuce gona da iri, idan kuma zai yi ba ta yaban ba kuma zai ci mutunci, zai ci zarafi, zai ƙazafi, zai ci mutunci, zai aibata. To ka gani? Ma'ana in za a yaban ga matsala, in ba za a yaban ba matsala. Shi yasa wasu daga cikin bayan Allah wanda su Allah ya ba su malaka, ka san ita waƙa baiwa ce, malaka ce, baiwa ce Allah yake ba wa. To wasu Allah ya ba su baiwa iya waƙa, suna yin waƙen amma sai ba sa yi da yawa, kamar yadda za mu faɗa nan gaba, wanda Allah ya togace su, ya ce mawaƙa ne amma kuma salihan bayi ne, sai ya siffanta su da siffofi yadda suke ambatan Allah a gurinsu ya fi waƙa. Shi yasa galibi wasu wanda Allah ya ba su baiwa kamar na faɗa, irin su Imam Shafi'i yake cewa da ba dan kare shura a waƙa ba, to da yayi waƙa fiye da Labidu. Imam Shafi'i Allah ya ba shi malaka ta iya waƙa, ya ce da ba dan kada waƙa ta rinjayar da shi ba, da ya ta yin waƙa fiye da Labidu, wato ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan jahiliya. Ma'ana da yayi waƙa duk ya shafe su saboda Allah ya ba shi. To amma sai yayi waƙen, amma waƙen ba su fi wato ambatansa na Allah ba. Shi sa ana da kai Imamu Shafi'i ba za ka halatto mawaƙi ba ne ba, me za ka halatto? Malami ne. Haka nan wannan Shingiti, shi Muhtari Shingiti, wani mutumin Murtaniya, wanda ƙarshe bayan yana Burtaniya kuma ya zauna a Saudiya, wanda yake tafsirin Adwa'ul Bayan fi Izahil Qur'an bil Qur'an, wani babban malami. Shi ma kansa ya faɗa, yake cewa shi ma Allah ya bashi larabci, ya bashi larabci. Ina ɗaya cikin wanda ake buga hujja da su akan larabci, wanda aka zaka ji Dr. Ahmad da yake ya koyar da su, Dr. Ahmad Ibrahim Bamba na BUK, ya koyar da su, yake cewa in ka tambaye shi kalmar larabci, in ya ce kai bai san ta ba, to mai yawa ba rubuta daidai ba. Saboda kusan yayi, saboda wajen ƙarfinsa a lugha, harshe. To shi ma ya faɗa a cikin, yake cewa da ba dan kada ya shagalta da ita ba, shi ma ko da shi ma Allah ba shi wani baiwa ta iya waƙa. Da mutum yana ƙaramin yaro yake waƙa, shi ma saboda kada waƙa ta rinjaye shi zama mawaƙi, sai suke kyamar haka ɗin. Saboda me? Domin kada su kasance cikin waɗanda Allah yake suka a cikin lamarin waƙa. Amma kuma wanda zai kiyaye zai waƙa a kan sharaɗinta ba tare da ya yi guluwi ba ko ya ci mutunci, wannan abu ne mai kyau. Bayan Allah da dama sun yi waƙe na alheri, sun yi waƙe na abin da ya kamata. Bil hasali ma a cikin sahabban manzon Allah akwai mawaƙa, akwai su Hassan ibn Thabit, akwai su Abdullahi ibn Rawaha, akwai su Ka'ab ko ibn Zuhair. Wanda Ka'ab ibn Zuhair yau manzon Allah waƙa, Hassan yau manzon Allah waƙa. Saboda akwai waƙa ta bayan Allah, domin akwai wanda suka yi waƙa, suka yi wa Allah yabo, irin su tabaraka ya Allah rabbi laka thana wa hamdan li maulana wa shukran li rabbina bi asma'ika al-husna wa Ya zo yana waƙa yaban manzon Allah masallaci. Sai na Umar ya gan shi, sai ya haɗe fuska. Ma'ana bai so abin da ya zo kuma masallaci na ta waƙa. Ya ce a sai ya gane sai na Umar baya so. Ya ce ai na yi a gaban wanda ya fi ka. Ko bai ce komai ba. Sai na Umar sai ya ƙyale shi. To yanzu ya zai yi? To an ce ai a gaban manzon Allah. Na yi wannan waƙa a gaban manzon Allah bai ce komai ba, kuma kai da zai a gaban ka haɗa fuska. Manzon Allah sai na Umar sai ya ƙyale shi. To irin waɗannan babu laifi a kansu da sauransu. Akwai bayan Allah da suka yi, shine wanda Allah ya yi. Subhanallah. Ina muka tsaya? Sai yake cewa wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, su fa suna aikata, suna faɗa abin da su aikata ba. A nan ma akwai masala ma ta fiqhu. Ai ba ku ko akwai masala ta fiqhu. Idan mawaki a waƙarsa ya faɗi wasu al'amura wanda yake ya kai a yi masa haddi, za a yi masa haddi. Domin an sami wannan shi Faransa wanda na faɗa muku kwanakin baya, ya taɓa yin wasu waƙe, yake yin waƙe ce ta gaza, ma'ana ta soyayya. To a cikin waƙen nasa ya nuna kamar an fahimci a waƙen nasa kamar ya kusanci wata. To shine a lokacin akwai Abdulmalik ibn, ana san Abdulmalik ibn Marwan ne? Shine shi ke cewa da shi haddi ya wajaba a kanka. Domin wannan waƙa taka da kake cewa fabatna ka annahunna musri'atun, wa kana siffata irin ba sai na yi waƙa ba ko? Sai ce saboda haka wannan, sai ce haddi ina kanka. Sai ce akan mishi ga abin da a waƙa ka ce kaza, kuma wannan abin ina nuna kaza. Sai ce ya baya mina mu'minina, a mawaki ne fa ni. Wai Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Ai ban faɗa ba, ko faɗa ne. Allah ma ya tsare ki da ya ce muna faɗa abin da ba aikata ba, saboda ban aikata ba. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Saboda haka sai Suleiman ibn Marwan, sai Suleiman sai ya dariya, ya kare kansa. To sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai. Mana daga cikin wa kenan? Daga cikin mawaka. Amma mawakan da yake su waɗannan ba za a ce da su Allah wadarai ba, su ne waɗanda sun yi imani da Allah kuma sun yi ayyuka na ƙwarai. Sai ka duba sharaɗan, sun yi imani da Allah, sun yi ayyuka na ƙwarai. Daga cikin aiki na ƙwarai ba za ka ci mutuncin mutum ba. Daga cikin ayyuka na ƙwarai ba za ka yi guluwi ba cikin abin da bai kamata ba. Cikin ayyuka na ƙwarai ba za ka yi ƙarya ba. To wa amilu salihati wa zakaru Allah kathira, kuma suka ambaci Allah, ambatan Allah mai yawa. Ma'ana ambatan Allah su ya fi waƙa su yawa. Wannan shine abin bayan Allah suka yi. Bayan Allah suna yin waƙa, amma ambatan Allah su ya fi mai waƙa su yawa. Wa zakaru Allah kathira. Na huɗu kuma wantasaru min ba'di ma zulim, suka nemi ramuwa bayan an zalunce su. Wannan babu komai. Me za ka suka nemi ramuwa? Ma'ana ka iya waƙa, sai ka ji an zo an maka zambo a waƙan nan, kuma kana da iko karama, sai ka yi me? Sai ka rama. Kamar yadda Qurayshawa da suka wa annabi zambo, Hassan ibn Sabit ya zo ya waƙe su, ya yi musu raddi akan zamban nan. Manzo Allah kuma ya ji daɗi. Ice da shi, shi ne yake faɗa masa, wato ka yi hujumi gare su ko? Fa inna ruhul qudus ma'aka. Ko a cewa mala'ika Jibril ina tare da kai. Yayi shine mana ya mai musu da wannan raddi din. Shine wantasaru min ba'd ma zulim. Mana suka yi, wato suka yi kariya ga, saka kaga ci ta ake son ma mawaƙan musulunci wanda za su yi wa musulunci waƙa, wanda kuma in an taɓa musulunci ta hanyar waƙa za su kare su ta hanyar waƙa. Domin shi waƙa a da kamar gidajen su ne hanyoyin sadarwa na wannan zamani. Ai kamar yanzu ne, idan ba ka da hanyoyin sadarwa, ai sai a kashe kana zaune. To hanyoyin sadarwa da muke da su, jaridu, gidajen talabijin, gidajen rediyo, su WhatsApp, su Twitter, duk waɗannan hanyoyin sadarwa a da hanyoyin sadarwa guda ɗaya ne, shine hanyar waƙa. Yanzu za a yi waƙa a guri, kafin lokaci kaɗan saƙo ya je ko'ina. To saka to ake buƙatar irin waɗannan mutanen wanda in an wa musulunci hujumi nan da nan su kare.
Su yi musulunci da wannan waƙen nasu. To ta kaga kenan ana buƙatar su. Wannan me yake nuna maka? Duk wata hanya da ake isar da saƙonni, to ya kamata musulmai suna da irin wannan. Domin sanda aka isar da saƙo mara kyau, su ma suna da hanyar da za su na wannan saƙon ba haka yake ba, kuma za su isar da nasu saƙon. To idan suka yi wa musulunci hujumi ko suka yi wa manzon Allah, to wayannan sai su yi ramuwa. Shine wantasaru min ba'di ma zulimu. Domin ka san ita shi mawaƙi kamar yadda ake da wannan muhimbar abin ma da ake kyama sai mai da shi mai kyau. An ce akwai su kabila ta Larabawa da ake musu jafa'i, ake kiransu amfun naqa, wato ita abin nan hancin taguwa, amfun naqa, hancin taguwa. Wannan sunan ya kaskanta su, ma'ana amfun naqa, kamar ka samu kabila ana faɗa mata mummunan suna, to da wannan ake faɗa musu. Amma da wani mawaƙi ya yi musu waƙa, wannan sunan suna ne na suka, sai zama suna na yabo. Suna ne da da ba sa so, suka zo kuma suna so. Suna ne wanda maƙiyinsu zai faɗa, sai kuma maƙiyinsu zo ba zai iya faɗa musu wannan sunan ba, domin in ya faɗa kamar ya yabe su. Yace qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfin naqati dhanaba. Anfun naqa ma'ana ce ita wato hancin taguwa, ai suka ne ko? Amma da ce qaumun, ya ce wasu mutane ne masu girma, girman sa humul anfu, su wannan mutanen ko su ne hanci, wal aznabu ghayruhum, duk wanda ba su ba to jela ne, yana baya. Kayan waƙe ko? Sai ce qaumun humul anfu, mutane su ne a gaba da kowa. Ka san hanci ne a gaba ko? Humul anfu su ne hanci, su ne a gaba da kowa. Wal aznabu, duk wanda ba su ba ko to jela ne, duk wanda ba su ba a bayan su yake. Shi kenan, anfun naqa daga suka sai ya dawo yabo. Daga wannan sai ya daga kabila lokaci ɗaya. Sai ga mutum an ce, "A ina kake?" Ce, "Aka san na cikin kabilan anfun naqa." Amma da ba su ba. Qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfi naqati dhanaba. To shine ma'ana wannan, to shine irin wannan, wantasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu. Da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani ayya munqalabin yanqalibu, cewa ga wata makoma za su koma. Wanda suka yi zalunci sun za su sani ga wata makoma. Kaga wannan wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Kana iya cewa ana magana ne akan wannan mawaƙan ko da wanda yayi daidai wanda ba daidai ba ko? Kuma gurin ya dace, wannan ayar ta dace da dukkanin sura. Suran nan akan me aka yi? Akan tarihin annabawa da inda Allah ya halakar da su ko? To wannan kan cewa to ƙarshen magana, wa sayalamu alladhina zalamu. Duk waɗanda suka yi zalunci zai ita da iyaka, da sannu za su sani ayya munqalabin yanqalibun. Shin ga wata makoma za a komar da su? Kaga ya dace da me? Da bayanin da ake yi da kuma wanda yake na baya. Alqur'ani kenan.
Allah ji kan malam. Amin. Allah ƙara istiqama.